إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau 1 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 a hijiriya, shi kuma yi daidai da nawa ga wata yau na boko? 23 ga watan Afrilu shekara ta 2023 miladiya. Yau yake 1 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar da muka faɗa 1444, a tafsirinmu na wannan shekara mai albarka a wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Shekara kamar kwana ce, bara muka tsaye da tafsiri, yau gashi mun dawo cikin iyawar Allah subhanahu wata'ala. Muna kuma cikin tafsirin Surata Ali Imrana, mun kwana kan aya ta 91, za mu tashi kuma kan 92 insha Allah ta'ala. Sanin mu ne cewa satin nan da ya wuce aka yi zaɓuɓɓuka na gwamnoni da kuma na 'yan majalisun jiha a wannan sati da ya gabata, wanda ko sati ɗaya ba yi ba har yanzu, satuka uku da suka wuce kuma baya aka yi zaɓen shugaban ƙasa. To wannan zaɓuka da aka yi gaba ɗayansu muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗanda suka yi nasara ya zama matakin ci gaba ne na addini da kuma al'ummarsu gaba ɗaya. Allah ya riko da hannayensu, ya taimake su, ya ƙarfafe su wajen sauke wannan gagarumin nauyi da yake kansu. Waɗanda kuma suka rasa zaɓe ko suka faɗi, Allah Ubangiji ya haƙurtar da zukatansu, Allah kuma ya sa haka shi ne alkhairi a gare su da mu gaba ɗaya. Allah muke roƙo kuma ya sanya kada abin ya shiga ya zama jarabawa cikin addininsu da kuma rayuwarsu gaba ɗayanta. Shugabanci nauyi ne, mutane ne ke kokuwa su ga cewa sai sun zama shugabanni, amma da mutane za su san irin haɗarin da ke cikin shugabanci, da kowa ya yi nesa-nesa da shi idan aka neme shi akan ya zo shugabanci. Amma al'umma kowa yana so a ce shi ne dai akan gaba, shi ke jagoranta ba shi ake jagoranta ba. To tun da haka Allah ya ɗan adam, ba za ka iya raba ɗan adam kuma da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shi da shi ba. To dole a yi mu'amala da shi a wannan babi na wanda Allah ba mu shugabanci, a tashi da addu'a, a kuma yi mai nasiha tare da lurar da shi haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ɗora masa. Mun ga darussa da yawa sun faru a siyasar nan da ta gabata. Wanda yake ganin ya isa, Allah na gwada mai ba shi ya isa ba. Wanda yake ganin bai isa ba, Allah yana gwada mai ya isa ya bashi. Ƙasan nan mun ga abubuwa mabambanta, mun ga yadda kiristoci suka koya mana hankali, suka nuna mana su ba siyasar yanki suke yi ba, ba kuma siyasa ta jam'iyya suke ba, suna siyasa ne ta addini. To ko mun fahimta ko ba mu fahimta ba, siyasar Najeriya ta koma wani irin sabon shafi ta buɗe yanzu na siyasar addini. Yanzu ake siyasa ce tsakanin musulunci da kuma kafirci. Dole ko muna so kowa masu haka siyasa ta buga, tunda ita aka buga ta a Najeriya, ita aka buga a jihar Kaduna, ita aka buga a jihar Niger, ita aka yi a jihar Nasarawa, ita aka yi kuma a Taraba, aka zalunce mu. Duk da al'amarin zai je kotu insha Allah ta'ala, kuma muna fatan nasara ga 'yan uwan musulmi da suke Taraba. Sun yi rawar gani kuma sun yi bajinta, amma Allah ya jarabce mu Da nuna sakamakon yanzu a hannun wanda ba mu ba. Muna fata kuma aka je kotu a yi muna adalci, a kwata mu musulmi haƙƙinsu. Ba kuma ta ba tafsirin bara mun ta yin magana akan abin da shafi siyasar da ta zo wannan karan, da lura da 'yan uwanmu cewa kada mu yadda da kafirci, mu yi musulunci, kada wani kafiri ya fito mu zaɓe shi. Amma abin da zai baka takaici da haushi, har a nan jihar Zamfara na ga alƙaluman zaɓe da aka fito da su, Kirista ya samu ƙuri'u a nan Zamfara. Kuma abin takaici, musulmai ne suka zaɓe shi, musulmai ne suka zaɓe shi. A can Kano mun ga abin da ya faru, Fage Local Government, mun ga yadda Kirista suka tashi suka ba ma shugaba da ya tsaya a wannan jam'iyya ƙuri'u, har aka samu su bara gurbin musulmai su ma sun zaɓe shi. Ba laifi ka zaɓi ɗan uwanka cikin waɗannan guda uku da suka tsaya musulmai, ko ka zaɓi Bola Ahmad Tinubu, ko ka zaɓi Kwankwaso, ko ka zaɓi Waziri. Wannan ba za mu ce ka kafirta ba, duka kana kan daidai duk wanda ka zaɓa a cikinsu. Amma zaɓa Kirista, to wannan kuma kafirci ne ƙaba'an, ko mutum ya sani ko bai sani ba, sai dai ɗauki darasi a nan gaba. Kuma yanzu kafiran ƙasar nan sun nuna cewa za su iya ja da mu, to kuma dubara ta rage gare mu, mu ci gaba da kariyar mutuncin addininmu da mutuncin kawunanmu, mu dawo daga siyasar yanki da siyasar kuɗi da siyasa ta tumasanci. Su kasa suke suka tsare. A yayin da ake cewa ka zaɓi musulmi, wani ya cewa nawa za ka bani? Su kuma yayin da ake ba su kuɗi suna cewa ba kuɗi muke buƙata ba, a identity mu muke so mu fito da shi cewa muna da yawa. Alhamdulillah, mu musulmai mun raba kawunan mu gida uku. Mu ne a APC, mu ne a PDP, mu ne a ANPP mai kayan marmari. Mun raba ƙuri'unmu, amma su sun tare waje ɗaya. Amma duk da haka sai da Allah nuna musu cewa mu muke da rinjayi, wa kalimatullahi hiya al-ulya. To wannan ya zama darasi gare mu, yan uwa musulmi, ya zama darasi gare mu. Jihohi kuma da aka yi zaɓuka, kowa akwai darasi da zai ɗauka a jihar su. Za ka yi ɗaukar darasi a jihar ku, kuma ka ɗauko darasi a makwabtanka ko a wata jihar daban a Najeriya, kaga su ma ya suka yi nasu zaɓe. Ya ishi kowa darasi, ya zama mai hankali. A yi ƙoƙarin siyasar yanzu da za a dinga tinkara ya zama addininka shine a gabanka, bayansa kuma ya zama ka tsaya ka yi cancanta. Inda musulmai ne gaba ɗaya suka tsaya, cancanta ake buƙata. Inda kuma ba musulmi ba ne da musulmi suka tsaya, addini ake gabatar. Muna fatar Allah ta'ala ya riko da hannaye waɗanda suka ci nasara, wanda kuma suka faɗi Allah ta'ala ya haƙurtar da su, ya sanya nasara ta zama tana tare da su a wannan faɗuwan ma da suka yi. Ba komai ba ne zai same ka kace alkhairi, wani abu in ka rasa shi ma alkhairi. Shi yasa Bahaushe da yake cewa wai wani hani ga Allah baiwa ne, wannan kuskure ne. Duk hanin Allah baiwa ne, duk abin da Allah hana maka baiwa ce. Saboda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in ka faɗi ma baiwa ce. Wataƙila in ka samu, Allah sai ya tsaye da kai a gobe alƙiyama ya maka hisabi tsakaninka da waɗanda kan mulka kuma ka zalunce su. To Allah baya so ya maka azaba, sai ya hana maka, sai ya hana ma mulkin. Da haka kar ka damu dan ka faɗi zaɓe, ko kana kai ka faɗi, ko kana nema ne abokin karawa ka ya buge ka baka hau ba, duk kar ka ɗaga hankalinka. Duk abin da ga Allah ya yi shi ne alkhairi a wajenka. Allah ta'ala datar da mu, Allah kuma ya shirya da mu gaba ɗaya. Bismillah malam, za mu iya dawowa kanta 91 saboda alaƙa ta 92 din insha Allah ta'ala, sai mu ci gaba da izinin. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Na'am.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayar da za mu tashi a bana ita ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah ta'ala ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun kaiwa zuwa ga nagarta ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuka fi sha'awa kuka fi so a cikin dukiyarku. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Babu wani abin da za ku ciyar na dukiyarku komi ƙarancin sa, fa inna Allaha bihi alim, face Allah ta'ala kasance masani ne dangane ga wannan abin da kuka ciyar. To wannan aya tana da alaka da aya da take bayanta, domin Allah subhanahu wa ta'ala da ya gaya mana cewa innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala minhum min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bih ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Allah ta'ala ce lalle waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala wa matu ay hala kufrihim matu wa hum kuffar, suka mutu a halin suna kafirai, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, Allah ba zai karɓa ɗaya daga cikin su ba ma daman mutum ya mutu yana kafiri, Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa mai sadakar da yayi da dukiyarsa wadda ta kai koda ta kai cikin duniya gaba ɗaya zinari ne, ma'ana yana da gwal, iya ƙarshen dukiya kenan ko kowa ƙoƙarin yake fafutuka ake yi a tara kuɗi, in an ga sun taru a sai kadara a aje. To duk kadara da zaka sai ka aje ba ta kai ka aje mai zinari ba. Ƙawa na duniya gaba ɗaya tana ƙarewa ne ina zinari. Mace idan ana so a ce ta yi ado mai ake cewa ta sanya zinari. Idan ana so a ga ƙurewar ado a jikin namiji sai a ce agogonsa ma na zinari ne, gilashinsa ma na zinari ne, menene ɗinsa na zinari ne. Ana faɗin wanda ake gani yayi kuɗi a duniya yayi bajinta a wannan zamanin a ce gadonsa na zinari, ban ɗakinsa, makewayinsa na zinari, a faɗi abubuwa ce motarsa ta zinari. Ha? Shekaran jiya nan Saudiya suka nuna wata bajinta, suka zo suka sanya ƙubba da ake sawa a kan masallaci na zinari gaba ɗayansa, wanda a duniya ba taɓa samun nan wani zinari da aka yi ma wani abu ado da shi ba irin yadda suka yi shekaran jiya a masallacin Makka mai alfarma ba. Ya zama abin labari a duniya cewa an ɗauko zinari mai nauyin ton kaza an ɗaura a kan masallacin haramin Makka. Kowa ya ji labarin, kowa ya gani, an yada a talabijin, an yada a Twitter, an yada a Facebook, saboda mai bajinta da aka yi. To duk wannan gaba ɗaya akan fa kubba ɗaya aka ɗaura shi. To sai Allah ta'ala ke ce muku waɗanda suka kasance kafirai ba su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba, inda za su ce da dukiyoyinsu gaba ɗaya cikin duniya, abinda ke cikin duniya gaba ɗaya na ƙasa, Ya zama gaba ɗaya sun ba da shi ne na zinari. Don me? Don ya zama an sare musu da azaba. Wala wufta bihi, ko da za su ba da shi don ya sarar da azabar jahannama gare su a gobe alƙiyama, Allah ta'ala ce wannan ba zai musu amfani ba. Saboda me? Su sun kasance kafirai ne, ba su taɓa cewa la ilaha illallah ba, ba su yi imani da Allah ba, ba su miƙa wuya zuwa ga gaskiyar musulunci ba. To ko da sun ba da duniya da abin da ke cikinta ya zama zinari ne don ɗai ya sarai musu da azabar lahira, Allah ta'ala ce wannan ba zai musu amfani ba. Saboda me? Kafircinsu. Duk da girman aikin da suke na sadaka ɗin, wannan ba zai masu amfani a lahira da komai ba. Wala wufta bihi, ko da sun bayar da cewa ladar wannan kyauta da suka yi ta sarai musu da azabar wuta, Allah ta'ala ce wannan ba zai masu amfani ba. Bal ma sai Allah ce ula'ika, waɗancan mutanen, lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi a gobe alƙiyama. Saboda me? Wa ma lahum min nasirina, ba su da mai taimako a gare su, dan wannan azaba da suke cikinta mai tsanani ce, ba wanda zai iya taimaka musu. To dan gudun kai kar ka shiga cikin wannan musiba, ga ka musulmi amma kuma baka sadaka, sai Allah ta'ala ya kira ka da cewa lan tanalul birra, har abada. An zo da lan, harfin ne da yake tabbatar da cewa in an ce lan to har abada abin ba zai yi. Yana da bambanci da lam, lamun da mimun. Yana iya ba da labarin cewa ai baka taɓa yin kaza ba, lam yaf'al kaza, bai taɓa yin kaza ba. Ya wannan yana nuna cewa nan gaba za ka yi ba kenan. A ana ba da labarin can baya baka yi ba, akwai yiwuwar za ka yi a ina a gaba. In na ce yanzu Yahya lam yatazawwaj, Yahya gwauro ne, dan mai abinci ake yanzu yana sahur da shi, haka sai wallahi shi ma gwauro ne har yanzu. Bai yi ba isiya gwauro. Umar kai Allah ya tsallakar da kai ko? Shi ya sha da kyar, ya tashi daga wanda ake dan mai koko da kosai, ya tashi da kwamar ko. To amma aka ce maka lan ya tazawwace, wannan kalmar mai take nufi? Har abada ba zai aure ba, har abada ba zai aure ba. Yana da bambanci da ai bai taba aure ba da kuma ba zai yi auren ba har ya mutu. Akwai bambanci ko ba bambanci? To lan tanalul birra, Allah ta'ala ce ba za ku taba samun nagarta ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuka fi sha'awa na dukiyar. Sai kun ciyar daga abin da kuka fi sha'awa na dukiyar. Albirru, nagarta, waɗansu malamai suka fasata da cewa albir aljanna ake nufi, aljanna shine albirru. Waɗansu malamai suka ce albirru shine at-ta'a, yi ma Allah ta'ala da'a. Ba za ku zama masu da'a ga Allah subhanahu wata'ala ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi soyuwa da shi a cikin zukatanku na dukiyarku. Waɗansu malamai a fassara ta uku suka ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa zama mutanen kirki ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi ƙauna na dukiyarku. Kun fahimta? Dukkan wannan fassara ta malamai tana da ƙarfi a wajen tafsiri, ko ka ɗauke da cewa lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun shiga aljanna ba har sai kun zama masu yin wannan abin da Allah ta'ala faɗi. Zai kuma ɗauki ma'ana ba za ku zama masu ɗa'a ga Allah, domin duk abin da Allah ta'ala ce ka yi shi, in kai ka zama mai ɗa'a ga Allah, in ka ƙi kuma ka zama mai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi ƙauna, kuka fi so na dukiyar. Waɗansu malamai suka ce irin su Muhammad ibn Ashur a cikin tafsirinsa ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa ba za ku taɓa samun nagarta ba a wajen Allah har sai kun ciyar da dukiyarku. Ya ce wannan fassara ta farko ce. Ya zama kenan in ba ka ba da dukiya ba za ka zama nagartacce ba a wajen Allah? Sai ce akwai fassara ta biyu wanda galibin a cikin malaman tafsiri babu wanda ya hararo wannan fassarar in ba irin Ibn Ashur ɗin ba, duk da ya zo daga baya-baya a cikin malamai na baya-baya a tafsiri, wanda dududu gaba ɗaya mutuwarsa ko shekara 80 ba ta yi ba, amma ya hararo wata ma'ana ta biyu wanda da yawa malamai magabata a tafsiri ba su hararo ta ba.
Yace lan tanalul birra ba ana nufin kawai ba da dukiyar shine kadai nagarta wajen Allah ba. A'a, wani juz'i ne, ɓangare ne na nagarta da Allah ta'ala ya gwama shi a cikin ayar da aka wuce a baya a can cikin suratul Baqara, inda Allah ta'ala ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, sai ce me? Walakinnal birra man amana billahi, sai ce me? Wal yawmil akhir, ya ce kuma me? Wal mala'ikati, ya ce me? Wal kitabi, sai ce kuma me? Wan nabiyina. Kaga cika cikan musulunci sun shiga kenan ko? Sai aka zo kuma da wa'atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Kaga wasailina wa fir riqabi. Duk wannan yana ƙarƙashin bayani ne da ke ɗauke da anwa na albir. To da nan Allah ta'ala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kaga ya fito a cikin waccan ayar tare da kuma mai yan uwanta. Kun fahimta? Yana cikin wa'atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama. Da haka kenan zaka iya cewa fassara biyu zaka iya ma wannan ayar. Fassara ta farko, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai a ɗauki cewa tunfiqu mimma tuhibbuna juz'i ne, ba yana yin takhsisi ba ne a cikin am, yana yin bayani ne juz'ul am alladhi la yadkhulu fihi at-takhsis. Kun fahimta? Ma'ana an ɗauko ɗaya daga cikin ma'anonin albirri ne sai aka faɗe shi a wannan wajen. Ba yana nufin cewa banda ce da dukiya babu wani abin da ake ce ma albirri ba. An fahimta? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya sake kiran mu a wata ayar cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, sai ce wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. To albirri wat taqwa a nan me yake ɗauka kenan? Al-infaq ɗin kaɗai yake nufi, ko kuma duka arkanin islam ɗin sun shiga cikin sa? Duk arkanin islam sun shiga cikin lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbuna, da waccan kuma wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Kun fahimta? Tayyib. Da haka albir kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sam'an bin Nawas, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi albir da wani abu wanda ba ciyarwar ba kuma. Sai ce mai albirru huwa husnul khuluq. Shi albir nagarta ita ce kyakkyawar ɗabi'a. Sai ce kuma wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattala alaihi nas. Shi ko laifi shine abin da kai a cikin zuciyarka kana jin cewa wannan abin ba daidai ba ne, kuma kana tsoron mutane su kana yi. Yanzu gashi kowa na azumi, lokacin buɗe baki bai yi ba, sai aka kai yanzu muna ƙarfe nawa? Ƙarfe 5:40, sai aka ka tashi kana shan ruwa. Za ka yi wannan a gaban mutane? Ko da baka lafiya za ka dai ƙoƙarin ka ɓuya, kana da ulcer, kana da menene, kana da menene, to za ka ɓuya ne. Ba gaban mutane za ka ce za ka ci abinci ba, gaban mutane za ka sha ruwa ba. Mutumin da yake asibiti yanzu zai dinga jin babu daɗi, yana asibiti ga mutane can suna ta azumi. To in ka tattara wannan ma'anoni gaba ɗaya, za a ga kenan albir a nan yana ɗaukar abubuwa da yawa, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ɗaya daga cikin anwa albir sai yake magana a kansa a wannan wajen. Jama'a kun fahimta? Da haka albir ba yana nufin kadai sadakar dukiya ba. An fahimta? To wannan aya ta lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, lokacin da Allah ta'ala saukar da ita, an saukar da ita ne a garin Madina. Kamar yadda muka sani, Ali Imrana madaniya ce, sura ce ka cokar da aka saukar da ita ina? A garin Madina. Yayin da Allah subhanahu wataala saukar da wannan aya ta lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala ya kawo mana hadisi a cikin sunan ɗinsa cewa da Allah ta'ala saukar da wannan ayar, Abu Talha yana da wani lambu da yake kallon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka iya cewa gidan gona, ka iya cewa gadina, ka iya cewa lambu ne da yake shiga Ya samu arziki na dabino, waje ne kuma wanda yake da mai yake da suna inuwa, yake da kuma ruwa mai daɗi. Sa'annan waje ne wanda yake kamar duhuwa ce a wajen. Yanayin cakuɗewar bishiyar da take wajen ta sa wajen ya yi duhu, ta yadda ana iya shiga wajen a samu inuwa mai daɗi. Sunan gonar tasa Bairuha, a wani lafazin kuma Bairuha, duka za ka iya faɗi, za ka iya cewa Bairuha, za ka iya cewa kuma Bairuha, tare da cewa ya fi shahara da Bairuha. Sai ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, Allah ta'ala yana cewa lan tanalu birra hatta tufiqu mimma tuhibbuna. Nagarta ba za ku zama nagartattu ba har sai kun ciyar da abin da ku yafi soyuwa a wajenku na dukiya. Yace abin da yafi soyuwa kuma ni a wajena shine wannan gonar tawa. Wannan gonar tawa ta fi soyuwa a wajena sama da dukkan wata dukiyar na mallaka. Da ka ya Rasulullah, na bare ta saboda Allah, na bare ta saboda Allah, na haƙura da ita saboda in samu in shiga cikin mai waɗanda Allah ta'ala ya yabe su da cewa al'abrar, waɗannan al'abrar ɗin wanda suke nan albirru, in samu shiga cikinsu saboda mai, saboda in ba da abin da na fi ƙauna a cikin duniyar. Kaga sai ɗauko dukiyar da tafi kowace tsada a wajensa sai ba da tafi sabilillah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bakhin bakhin, ya ce kai wannan dukiya ce ma duduwar dukiya, ma'ana tabbuja, wannan dukiya mai nauyi haka, wannan dukiya mai tsada da ka ɗauka ka bayar fi sabilillah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to Allah ya mata albarka, Allah mata albarka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana shiga wannan gona da sha ruwan kuma ya huta a ƙarƙashin inuwarta saboda wannan duhuwa da take da. Tare da cewa yanzu ta shiga cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tausi'a da aka yi ta ɓangaren hagu an shigar da wannan gonar a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Amma ka je ka raba ma ƴan uwanka, danginka na kusa da kai, danginka na jini, da ƴaƴan baffanninka da ƴaƴan gwaggwanninka, su ma je ka raba musu nan dukiyar. Ma'ana kowa ya yanka masa, daga nan zuwa nan na wane ne, daga nan zuwa nan na wane, daga nan zuwa nan na wane. Sai ya zama lada biyu za ka samu, ga ladan sadaka, ga kuma ladan mai sadar da zumunci. Jama'a kun fahimta? Dukiya wanda ita ce ba da ita ya zama albirru. To ku koma wancan su ayatu suratul baqara, za ta nuna muku yaya ake ba da dukiyar. Sai ce walakin albirra laysa albirra man amana menene wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama. Kaga zawul qurba makusantanka, yan uwanka. Ashe idan kana so dukiyarka ta zama mai albarka, kar ka zama inuwar giginya na nesha zai sha inuwarta. A'a, in kana da dukiya, yan uwanka na jini su fara sanin amfanin dukiyarka, su ne zawul qurba ɗinka. Ka fara ɗauka ka ba ma ƙannanka, yannanka, gwaggwanninka, ƙannan mahaifinka, ƙannan mahaifiyarka, danginku na ƙauye da na birni, duk kowa ya jike jagab da arzikin da Allah ya baka. Kar ka zama mannanu kawai ka manne komai, da kai sai matarka ƙwaya ɗaya, sai yayanka guda biyu, ɗaya Ingila, ɗaya Dubai, ba mai cin arzikinka sai waɗannan mutane. Yayanka yana daina fama da talauci, ƙaninka yana fama da talauci, yana can ƙauye yana noma. A'a, in ka fara samu jiƙa su tukunna, kowa ya jiƙe jagab da arzikin da Allah ta'ala ya baka. Zawul qurba, yan uwanka na kusa, ka fara ba su, kar ka musu bakin ciki, ka taimaka musu. Kowa ya ji cewa ɗan uwansu yana da shi, ɗan uwa ya samu. Akwai mutumin da na sani a Najeriya, yana da arzikin da yake a hannunsa tsakanin halal da kishiyarta, tun da yana da kes da gwamnati. Wallahi yana da dukiyar da ta fi naira biliyan 100.
Amma na rantse da Allah, kanin sai da yake bin sa na bi shi kyawun gani. Ni da nake talakan nan, wallahi na fi kanin sa kyawun gani. Yana da arzikin da ya fi naira biliyan 100, in na gaya muku su kowa san shi a Najeriya. Kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, naira 10,000 tana ba shi sha'awa. To me amfani wannan arzikin? Me a amfaninsa? Ɗan uwanka, mu da muke manoma masu shan wahala a daji, mu fi ɗan uwanka ma kyawun gani. Yana nan kullum sai takama yake cewa ai ni kanin Alaji da ka je gida ce ai ni kanin sa ne, ai ni ne ce sha nono ya bar mun. To me amfani ya sha nono ya bar maka, ya jike da kuɗi, kai kana na a rana?
Ya barka a walakanci.
Me amfani wannan? So dukiya shine dan uwanka ya samu. Muqabil abin da kuma za mu sake jan hankali a nan shine cutarwa dan uwa kuma tafi ciyo sama da cutarwa wanda yake nesa da kai. In an ce a taimaka maka, kai kuma kar ka cuce shi. Laraba na cewa wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan min waqi li hisamil muhannad. Zalincin dan uwa na kusa, shi wanda yake da shi a cikin rai da cikin zuciya, yafi a ɗauko takobin Indiya a tsara ma tsakiyar kanka. Yadda za ka irin wannan takobin Indiyar sunanta muhannad, samanta faɗi gare shi, ƙasanta kuma tsoke ki. Irin in ta tashi sauka jikin mutum da nauyi za ta sauko, in ta tashi sauka za ta tsaga ne kuma ta ɓalla wajen. Samanta yana da faɗi, ƙasanta ne a tsoke, kaga za ta sauko kamar gatari ya sauka. Tsara ka za ta yi, ta raba ka biyu, ta maka illa. To Balarabe yana kallon illar wannan takobin, sai ga illar ta bata kai cutarwa ɗan uwanka na kusa ba. Wa zulmi zawil qurba ashaddu madadatan min waqi al-hisab al-muhannadi. To in an ce taimake ka, kana da haƙƙi akan dukiyar da yake da ita, to kuma an ce kuma ka kame kanka da kuma daga cutar da shi. Wani zai ɗauko yan uwansa ya kawo su cikin dukiyarsa, sai sun ga bayan dukiyar gaba ɗaya, ya dawo da su da shi sun zauna gida, kowa ya tagumi, kowa rigarsa uku uku, shikenan a zauna haka. Wasu mutanen mugaye ne, duk yanda kake so ka kai su daga rana ka da su inuwa, gwara ka ƙyale su ma a ranar, saboda zuciyarsu babu alkhairi a cikinta, sharri ne a cikinta. To ce da dukiya ga 'yan uwa ya daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da wannan sahabi Abu Talha. Abu Rabi' yana daga cikin abin da shi kuma ya fahimta a wannan ayar, idan azumi ya kama sai ya sa aje a so mai siga, ya zo ya dinga raba ma mutane, ya dinga raba mutane. Sufyan sai ce, sai aka tambaye shi, me yasa ba za ka ɗauki kuɗin ka ba mutane ba, wataƙila sun fi buƙatar kuɗin sama da sigan da ka ba su. Sai ce fiƙihun ayar ba haka yake shi fiƙihun ayar ba kai me kake buƙata ba, Allah ta'ala cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Abinda kai kafi sha'awa, kafi kwaɗayi, kafi so, shi ake so ka ɗauka ka baya. To shi yana son suka, ba kuɗi ya dame shi ba, zaƙi. Mazhaban mu ɗaya, a dai ɗin dinga jin kwaɗayi kwaɗayi hakan nan, zaƙi zaƙi hakan nan. Kaga mu ba mu ci kayan gwamnati ba, da haka ba mu da diabetes, ba mu da komai, za mu ci lafiya lokacin shi kenan. To shi yana ganin da ya ɗauki kuɗin ya baka, gwara ya baka abin da ya fi ƙauna shi ne siga, ya ɗauki zaƙin ya baka shi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya aika Mu'az bin Jabal da aka kawo mai baiwa, ko da aka kawo ta sai ganta baiwa ce mai bala'in kyau ga kuma tsada. Sai Sayyidina Umar ya tuna wannan ayar sai ya yanta ta. Aka ce ya zaka ɗauko ta mai tsada kuma ka yanta ta? Yace ai Allah ta'ala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Imaninka shi zai gwada maka wannan, saboda wannan martabar imani ce ta sama. Kana iya ba da sadakar abin da kake da shi, ko da ba shi ka fi so a cikin dukiyarka ba. Kana iya ɗauko riga ta shekara ɗaya, shekara biyu, ka ba da ita, wala Allah ka gaji da ita ne shi za ka ba da ita. Tayyib, Allah ya karɓa ba bai karɓa ba. Domin ya daga cikin wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim.
Amma ka ɗauko da ka fi ganinta mai tsada ce mai kyau wadda ka fi sha'awa ɗin, sai ka ɗauka ka ba da tafi sabilillahi. Kana ba shi ita sadaka, ka ba da ita kana kwaɗayin abin, kana muradinsa, kana son sa, amma ka yi haƙuri ka bar zuciyarka ta haƙura da wannan abin, ka ba da wannan abin saboda neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yin wannan imani ne ko sakarci? Imani. Abin da kake da shi na ƙololuwan ka ɗauka ka bayar, wannan imani. Duk Allah na son ya gwada maka fita daga wancan bala'i na kafirai waɗanda suke ta ciyar da dukiyoyinsu amma babu imani tare da su. To kai ga kar imanin yanzu, kada kuma kai rowa, kar kai rowa. Su sun ciyar amma babu imani. To kai mai imani kuma kar kai rowa. Ta baki wani ce mun raba mutane da bid'a mun dawo da su sunna. In kana ɗariƙa za ka tafi dima, kana ta kai ma shehu abinci, in za a aure da yayin shehu kai za ka yi, in zai shehu zai je Makka kai za ka kawo kuɗin zuwa hajji da umara. To sai aka ce ka bar bid'a dawo sunna, yana dawo kuma sai zama roci, baya kawo sadaka. Hey jama'a, rowa ba kyau, a daina rowa, a dinga taimaka ma mutane. Allah na son masu bayarwa, amma kar a yi ruwa, ba ta da kyau. To malamai sun yi saɓani a wajen baya da dukiya gaba ɗaya shi ne fi falala, ko baya da wani ɓangaren ta ne fi falala. Tunda an ce nagarta shi ne ba da abin da ka fi so, shin ka ɗauki dukiyar ka bayar gaba ɗaya wannan shi ne fi falala ɗin, ko ka ɗan ɗebo wani ɓangare ga ciki ka bayar? Tunda Allah ta'ala cewa yi lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, mimma kaga min ce nan tab'idiyya, wani ɓangare na dukiyar ku. Ba umarni ake bayarwa a nan. Siyakin ayar ba yana cewa duk dukiyar ka ɗauka ka ba da tafi sabilillahi ba, shine siyakin ayar ba. Sai aka ce mimma tuhibbuna, daga abin da kuke sha'awa, daga abin da kuke so. Ta iya waƙa da riga 20 kuma duk kana son su, ba wadda ba ka so. Ka san wani ya tashi ɗinki zai ɗinki da yawa, to duk wannan da ya ɗinka ɗin yana son su. Ba zai ci ɗauko daga cikin waɗanda ka ɗinka ɗin sababbi bayar, shi ne ya fi falala, ko sai ka ɗauko kala 20 da ka ɗinka gaba ɗaya ka ba da su fi sabila, shi ne falala. To nan malamai na da magana uku a wannan babin. Kaso na farko suka ce ba da dukiyar gaba ɗaya shi ne abin da Allah ke nufi, ya fi falala, ka ɗauko dukiyar gaba ɗaya ka ba da ita. Suka ce wannan shi ne abin da ya fi kowanne girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ta'ala cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Sai suka ce mimma tuhibbuna a nan li bayanil jinsi ne ba li bayanil tab'id ba ne. Kun bayyanta? Ana magana jinsin dukiya, ku ɗauko daga dukiyoyinku ku bayar. Ma'ana min ɗin a nan ta rufin min jinsil mal, ma'ana ku ɗauka daga dukiyar ku bayar. Sai suka fahimci wannan haka. Hujjarsu suka ce sayyidina Abubakar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kudaitar akan ai sadaka, ai sadaka, ai sadaka. Sai je ɗebo dukiya. Babansa Abu Quhafa yana gida baya gani a lokacin, ya makance. Sai sayyidina Abubakar ya tattara dukiya gaba ɗaya ya zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Sai Abu Quhafa yake ce ma Asma binti Abubakar, me baban ke bar muna? Sai ta kama kame kame saboda ta san ya ɗebe dukiyar gaba ɗaya. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce me ka bar ma iyalinka? Sai ce taraktuhum Allah wa rasuluhu, na bar Allah da manzansa gare su, ma'ana na yi tawakkali ga Allah, duk dukiya ta gaba ɗaya ɗauko na bayar. Abu Quhafa ya ce me baban ke bari? Ta ɗauko hannunsa ta ce taɓa nan, kamar yadda wasu ruwaye suke nunawa, wasu kuma ba su da wannan ziyara ɗin. Sai taɓa ya ji ya ji wani abu mai tauri tauri, ta ce to duka wannan kuɗi ne ya bari, kuma duwatsu ne ta bari, ta taɓa mai da hannunsa. Sai malamin suka ce a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sayyidina Abubakar, me ka bar ma gidanka? Me wace amsa bayar? Yace na bar Allah da manzansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai faɗa akan wannan?
Ya ce ɗibi rabi kamar gida ko ɓangare muke buƙata? Yabawa ya ce madalla madalla da abin da Abubakar. Har ma yake cewa dukiyarka ba ta taɓa zama abin da ta iya hana ka ce da addini a kanta ba. Ko kuma wannan hadisi sai na Usman ne, ba na Abubakar ba ne. Ma darra Usman, hadisin Usman ne wannan. Umar bin Khattab shi kuma da ya kawo dukiya niki-niki, ya ɗebo dukiya da yawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa, ya Umar, me ka bar mai iyalinka? Sai ce na bar musu makamancin wannan abin da na kawo. Ma'ana ya raba dukiyar gida biyu ne ya kawo, ba duka ya kawo ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ya karɓa. Sai suka ce kenan ba wai wajibi ba ne kenan sai an kawo gaba ɗaya ba. Abin da ake nufi shine kawo daga abin da ka mallaka din. Sai suka ce to ba wajibi ne ka bayar gaba ɗaya, a kana iya ba da abin da ya sawwaka kamar yadda Sayyidina Umar ya bayar ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba masa. Kun fahimta? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Sa'ad yana shirin mutuwa. Ya ce ya Rasulullahi, ga dukiya ta zan bare ita gaba ɗaya fi sabilillah. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ka bare ta duka. Har yanzu ya ce to ya Rasulullah, zan bare sulus, kaso 1 bisa 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sulusu kathir, as-sulusu as-sulusu kathir, kaso 1 bisa 3 shi ma da yawa. Yace ka bar iyalinka a cikin wadata ya fi ka bar su a cikin talauci suna roƙon mutane. Sai suka ce to wannan ya nuna ba wajibi ba ne ɗaukar dukiya ka bayar ta gaba ɗaya. Abinda ake buƙata shine ka bayar daidai imaninka, ka bayar gwargwadon imaninka. Kaso na uku suka ce duk ana haɗa wannan fuskokin guda biyu, ba wanda ake jefarwa. Idan akwai buƙatar ɗaukar dukiyar a bayar ita gaba ɗaya fi sabilillahi, addini na buƙatar dukiyar gaba ɗaya, to ka bayar ita a wannan wajen gaba ɗaya ya fi alkhairi. Idan kuma ka bayar, wani ma zai iya bayarwa, wani ma zai iya bayarwa, to a nan ka bayar kaɗan ɗin ko wani ɓangare na dukiyar ya wadatar, saboda kowa ma zai bayar, kuma abin da ake buƙata ɗin zai isa. Misali a ce ana neman yanzu gudunmuwar naira miliyan 1, za a aurar da wata bazawara wadda ba ta da gata, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, za a ɗauki nauyin kaza. To sai aka ce kowa ya bayar fi sabilillah, sai ya zama za ka iya bayarwa, wancan ya bayar, za a iya haɗa miliyan 1 ɗin. To wannan ba dole ba ne sai ka ɗauko gaba ɗaya ka bayar lokaci ɗaya ba. An fahimta? Suka ce kana iya bari wani shi ma ya bayar. Har ma suka tsoratar da cewa, suka sa tsoratarwa a cikin maganar, idan har za ka ɗauki dukiyar ka bayar fi sabilillah gaba ɗaya, kuma ka da kana roƙo, kana maula, kana bara, to wannan kuma haramun. Wannan a wannan babin ma haramun. Sai dai a ɗibi wani ɓangare na dukiyar a bar maka wani ɓangare na ta ce gashi an haƙura da raguwar. Kun fahimta? Ya ka duka wannan maganganu guda uku kowane ana amfani da ita ne a inda ya kamata a sanya ta, ba wai za a tunkuɗe wasu maganganu ba ne kawai ɗauki magana ɗaya a yi amfani da ita ba. Allah samun fahimta. Da ka lantana lilbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ta'ala ce ba za ku zama nagartattu ba har sai kun ciyar da dukiyoyinku daga abin da kuka fi sha'awa cikinsu. Daga abin da kuka fi sha'awa za ku ɗauka ku bayar. Kar ka ɗauki abin da ya lalace baya da wani amfani sannan ka kira mutane ka ce ku zo gashi. To in ka bayar Allah ta'ala ba zai karɓa ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsalkakakke ne, baya karɓar komai sai abu da ya kasance mai tsarki. Sai bayan abu ya lalace, irin matan nan masu bala'in rowa wanda za su je su ɓoye a fridge, su ɓoye shi a ɗaki, sai ya lalace ba wanda ya ci ba wanda ya amfana, ga mugunta. Sana ɗauko sai ce almajiri gashi nan da ya lalace ko za ka iya ci. Wannan ba daidai ba ne. Allah baya son haka, Allah baya son wannan. Kuma in kika bayar Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba. Ana so ka yi kyauta ne ko ki kyauta kina kwaɗayin abun, amma kuma ki fifita ba da shi fi sabilillahi. Wannan ita ce kyauta mai tsada.
Ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi kyautar da ba tsoron talauci a bayanta, saboda girman tawakkali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka ce na dukiyarku, komi ƙarancin sa komi girman sa, to Allah ta'ala yana sane akan wannan abin da kuka bayar da. Anan kaga kamar Allah ta'ala ya wofuntar da maganar ikhlasi a cikin wannan aya, amma nashim ra'ihatul ikhlas, za mu iya jin kamshin ikhlasi a cikin wannan ayar, saboda Allah ta'ala ce maka wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka bayar to ku yi saboda Allah, domin Allah ya sani. Ku sa ikhlasi a wajen ba da dukiyarku don ku samu lada cikakkiya wajen Allah subhanahu wataala. In ba ku sa ikhlasi ba, sai Allah ta'ala ya ƙyale ku da abin da kuka bayar komai yawansa ba lada akan abin da kuka bayar, kuma kun tafi da shi. To a sa ikhlasi wajen bayar. Duk da wani malami sati biyu da suka wuce na je Ghana wajen wa'azi, ya ce malam waɗannan mutanen kar ka musu wa'azi a kan ikhlasi, in ka ce su bayar dukiyarsu da ikhlasi to ba za su bayar ba, saboda mutane ne masu bajinta, masu son a ce a yaba masu sun bayar. To kuma in aka ce sai da ikhlasi Allah yake karɓa, in sun gane cewa suka bayar babu ikhlasi ba za a samu lada ba, kuma ba za a yaba musu ba, to ba su bayar ba. Ya ce ƙyale su kawai ka ce su bayar, amma wani zancen ikhlasi ko ce ƙyale su tukuna sai sun nuna. In sun nuna sosai sai a zo a fara musu bayani akan muhimmancin ikhlasi, muhimmancin bayarwa saboda Allah, saboda in yayi riyar yayi riyar ya gaji to zai dawo saboda Allah. To ni a fahimta ta bai kamata a ƙyale mutane a haka ba. A yi ma mutum bayani cewa ka bayar saboda Allah, ko da mutum ya yaba ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zalika bushra, wannan bushara ce ta mumini, ya zama ya aiki alkhairi yana son a yaba masa in yi aiki alkhairi. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, wadancan su ne Allah ya zarga, abin da ba su yi ba su ce suna neman a yaba musu, amma idan kai abin da aka yaba maka wannan bushra ce, bushara ce aka yi ma mumini wanda babu laifi gare ta. To sai Allah ta'ala ce muna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Babu wani abin da yake Allah bai san shi ba, Allah ya san komai, duk abin da kuka bayar na dukiyar ku Allah subhanahu wataala sani. Jama'a, ita dai wannan aya tana kudaita da mu da kuma so kwadaita mana cewa mu yi sadaka, mu cire dukiyoyinmu saboda Allah ga ƴan uwanmu na kusa da na nesa, miskinai da marayu. Ka gode ma Allah kuma da ya baka dama ake roƙonka, ka gode ma Allah da ya sa mutane ke da buƙata zuwa gare ka. Da Allah ya ga dama sai ya sa kai kake da buƙata zuwa gare su. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa wai washkur fada'il sun illahi iz ju'ilat ilayka la laka inda nasi hajatu. Ka gode mu ni'imar Allah da ya maka ta mutane su suke zama a ƙofar gidanka sai ka fito, su ne suke ma aiki a kasuwa, su ne a ofis, su suke dako, su suke kaza. Da Allah ya ga dama sai ya zama kai kake da bukatan nan zuwa gare su, sai ka wahala za su baka, sai ka yi kaza za su baka. In ba haka ba to Allah ta'ala sai ƙyale ka da su. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Sai Allah ta'ala ce kullu ta'ami kana hillan li bani isra'il. Mun haka ne ko?
Na'am.
Illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala at-taurah. Qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Allah ta'ala ce ga ya musu kullu ta'ami, dukkanin abinci, kana hillan li bani isra'ila, ya zama halal ne ga bani isra'ila, illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi, sai abin da shi isra'ila ma'ana annabi Yaquba ya haramta ma kansa. Min qabli an tunzala at-taura, tun gabanin a sauka da at-taura aka samu wannan abin. Kul fa'tu bit-taurati, ya ce Allah ce ga ya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku zo da at-taura fatluha, ku zo karanta ta, in kuntum sadiqina, in dai ku kun kasance mutane ne masu gaskiya, to ku zo da at-taura ku karanta ta. Faman iftara ala Allah al-kadhiba, Duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wataala min ba'di zalika, bayan wannan, fa ulaika humuz zalimuna. Allah ta'ala ce waɗannan mutane su ne cikakkun azzalimai waɗanda Allah subhanahu wataala ya siffanta su da zalunci. Qul sadaqa Allah, ga musu cewa Allah yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi hanyar addini ta Annabi Ibrahim hanifan, wata ke ta karkace daga dukkanin bata, ta karkace daga dukkanin shirka, ba ta da wani alaka da wani karkata ta wani abin da ke karkata ce, miƙaƙƙiya ce akan hanyar gaskiya. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba. Abin nabi a nan shine me ma'anar kullu ta'ami kana halal li bani Isra'ila? Dukkanin abinci, nau'in abinci, Allah ta'ala ce halal ne ga bani Isra'ila. Ma'ana kana cewa duk abinci halal ne ga mutane su ci, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da annabi Yaquba ya haramta ma kansa da kansa. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, abin da ya haramta ma kansa ya ce ba zai ci ba, to wannan shikenan, shi ya haramta ma kansa, ba Allah subhanahu wataala ba ne ya haramta masa. Min qabli an tunzala at-taura, tun gabani a sauka da at-taura, saboda annabi Yaqub yana gaban Annabi Musa alaihi salatu wassalam, at-taura kuma Annabi Musa ne zo da ita. To me wannan aike nufi? Allah ta'ala ya kaddarta bani Isra'ila, ma'ana Yahudawa, kana iya cewa Yahudawa kai tsaye suna da jayayya da suka zo da ta gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa su ba su yi da maganan nasikh wal mansukh, cewa wata shari'a ba ta shafi tasu, ba su yi cewa shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta shafi tasu ba, ba su yi da cewa shari'ar annabi Isa alaihi salatu wasalam ta shafi tasu ba. Kuma gashi annabi Isa na cewa wali uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. To duka abinci halal ne ga annabi daga bani Isra'ila. To Yahudawa, kamar da Abdullah bin Abbas yake cewa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa ya Rasulullah, muna so mu maka tambaya, amma ka ba mu amsa akan wannan tambayar da za mu yi maka. Idan ka ba mu amsa, saboda wannan tambayar da ma ba wanda ya san ta sai annabi, in ka ba mu amsa za mu shiga addininka. Ka gaya mana cewa wani abinci ne annabi Yaquba ya haramta ma kansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, kun dai san cewa annabi Yaquba yayi tsananin rashin lafiya ku? Suka ce kware mun sani. Kun san rashin lafiya ta mai nauyi ce wanda sa yake da cuta tare da shi? Suka ce ƙwarai. Sai ya ce to shikenan. Annabi Yaquba sai ma kansa bakance da alƙawli cewa idan Allah ya bashi lafiya zai haramta ma kansa cin abin da ya fi sha'awa na abinci, saboda godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yana bashi lafiya sai ga abin da ya fi sha'awa shine naman raƙumi da nonon raƙumi, sai haramta ma kansa. Yace ba zan ƙara cin wannan abincin ba, zan ƙara cin naman raƙumi ba, zan ƙara shan nonon raƙumi ba, saboda godiya da jin daɗi ga Allah subhanahu wata'ala da ya bashi mai lafiya. To sai suka ce sun yadda. Da wasu tambayoyi da suka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokaci ba zai ba mu damu ta bayanin su. Daka abin da annabi Yaqub ya haramta ma kansa shine cin naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. To a nan an kira kullu ta'ami kana hilal li bani Isra'ila. At-ta'am a nan ya shafi al-ma'kulat wal mashrubat, abinci da kuma abin sha. Saboda daga cikin abin da ya haramta ma kansa akwai nonon raƙumi. Nonon raƙumi kuma ba ci ake ba, sha ake yi. Haka ne? Amma Allah ta'ala sai kira shi da kuma mai jam'i na cikin at-ta'am. Duk da cewa shi Balarabe ya yi itilaƙin abin sha ma ya kira shi da cewa mai abinci. Tare da cewa annabi Yakubu Allah ba shi haramta mai ba, shi haramta ma kansa da kansa. Kamar kai ne suka ce ka haramta ma kanka cin kaza, ba wanda zai ce maka saboda me, kawo aya da zaka ce ba zaka ci kaza ba. A ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki cin damu, ya ce bai tashi ga al'umma da kabila suna ci ba, da haka ba zai ci ba. Khalid bin Walid ya ci, manzon Allah bai ce mai haramun kai ba, kuma shi ma bai ce kinci da yayi ba laifi ba ne.
Ka da yanci ka ce ba za ka ci kaza ba. Kamar ni yanzu in ka bani kaza ta turawa zan ce maka bana ci, bana ci. Me hujjar ka? Kawai dai bana ci, na daina ci. Ba aya, ba hadisi, ko ba haram ba ne, ko ban saba ma Allah ba, na daina ci, bana ci. Tana sa kiba, ana kallon mutum yayi kamar kallon kuɗi, to ni ko ban yi kuɗin ba, da haka ba zan ci ba. Na shan kaza, ba na shan kaza, duka wannan. Amma ta Hausa zan yi jana'izar ta, ba matsala. Wannan ba matsala, ina yin jana'izar ta Hausa. To ra'ayinka ne wannan, cewa ba zan ci kaza ba, zan ci kaza ba, shikenan. Wani in aka zo da tsirfar bala'i ya ce maka shi baya shan miya, baya cin tuwo. Eh, wannan irin goyon kakan nan ne, wai su ba sa cin tuwo, irin sankararrun yaran nan ne wanda ba bari ka sha wahala ka gani. Ko ni ina ji jiki zan ci wacce ne in jana'izar ta hakan. A idan zai maka illa a shari'a, to za ka iya haramta makanka. Akwai wanda yana da wani alaji wanda in ya ci kaza zai iya samun rashin lafiya kaza. Ha, wannan ba laifi ba ne ka haramta makanka, saboda in ka ci za ka samu matsala, ko likita ce ma banda kaza, banda kaza, banda kaza. To in ka je ka ci kuma ka saba ma Allah, saboda wannan abu zai cutar da kai. Kuma Allah ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Da ka sai Allah ta'ala ce kullu ta'ami kana illa li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qablu an tunzala at-taurah qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ina ganin wannan aya sai mu haƙura goma da mu dora ta mu haɗa ta da na gabanta, zai fi muna sauƙi, ko kar mu gudu mu ƙi fassara ta gaba ɗaya ya zama mun tauye ma'anoninta. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu sai mu bari nan gaba mu sanar da shi ko da gobe zuwa darasi ne. Tambayoyi ne lokacin ba zai isa ba. Nema addu'a. To wanda ya ce assalamu alaikum malam, ina bara addu'a gare ka da yan uwa musulmi, an yi kidnapping din iyayana da ƴaƴansa. Ubangiji Allah ta'ala ya bayyana su, Allah ta'ala ya bayyana su, Allah ubangiji ya kwato su. Muna tawassuli da wannan ibada da muke yi ta Ramadan, Allah ta'ala ya ba su mafita. Wanda ce kuma assalamu alaikum, Allah sakar alkhairi, akramakallah. Wata bayarwar Allah daga garin Gombe tana barin addu'a akan yadda Allah ya bata haihuwa. To muna fata Allah ta'ala ya baki haihuwa da ke da sauran uwa musulmai gaba ɗaya. Allah ya baki abin da zai ɗauke miki kewa a rayuwarki. Haihuwa rahama ce, qurrata ayn, yana sa mutum ya samu natsuwa in ya ga 'ya'ya a gabansa. Tare da cewa kuma kada ki damu dan Allah ta'ala bai baki haihuwar ba, wannan ba yana nufin cewa Allah baya son ki ba ne. A zabi ne ma Allah ta'ala yake baki haihuwar. In Allah ya baki gode masa, in bai baki ba ki gode masa. Saboda Allah ta'ala cewa ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u aw yuzawijuhum zukuranan wa yaj'alu man yasha'u. Zabin Allah ne ma mai da ki haka, karki damu. Muna dai fata Allah ta'ala ya baki haihuwar. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين وحمي حوزة الدين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka aminci da abin da yake cikin sa. Allah kai ne assalamu, Allah ka ba mu aminci a rayuwarmu. Allah gafarta mana zunubanmu da na iyayenmu da na malamanmu da shugabanninmu da dukkanin sauran al'umma musulmi suke nema addu'a. Allah ta'ala ka biya mu kowa addu'a sa alkhairi. Allah karɓa mana wani ibada da muke yi, Allah karɓa mana ita, ka shirya da zuri'ar mu ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.